Masallacin Malam Sha'ibu kan abin da Matthew Hassan Kuka kan wasu maganganu. Kwanaki DSS sun yi wani magana, mutane suna ganin kaman wasa ne. Sai yanzu na gane fassarar maganganunsu. DSS sun fitar da rahoto cewa ana shirin tada rikicin addini a ƙasar nan. Kun ji wannan ko ba ku ji ba? Sun fada ko ba su fada ba? To sai gashi daga ina rikicin ake so a tada ta? Alamu ya nuna ana so a tada rikicin ne a jihar Sokoto. Mutumin nan Mati Kuka, Hassan Kuka, na farko kai ba ɗan Sokoton nan ba, ka je Sokoto ka tare, ba wanda ya ce maka ƙala, ba a ce kar ka zauna ba, a ce kai kai addinin ka ba. Saboda ka'idar da Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum ammi an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim. An bakka ka zauna, ba wanda ya tsangwame ka. Ka zo garin da mutane kashi 80 cikin 100 musulmai ne, kuma ƙarin da ƙare ka san garin yana da tarihin jihadi na ɗan Fodiyo. A'a, ka zo garin, ka zo kana sakin maganganu, kana fakewa da siyasa, kana sukan addinin musulunci. Mun zo mun yi magana, mun sassaki saƙonni, har ya zo yana mai da martanin wai addinin juya masa maganganunsa. To ai abin da ka faɗa shine aka faɗa. Abin da zai baka haushi da takaici, ita gwamnatin tarayya da ya kamata ta faɗa cewa a zauna lafiya, ya daina sukan addininmu da kuma musulmai. A'a, wai kaman Garba Shehu, ƙarara kaman Garba Shehu mai magana da yawun shugaban ƙasa, muna son wannan saƙo ya isa zuwa gare shi. Kaman shi zai fito ya zo ya ce wai a bar wannan Mati Kuka ɗin, yana da ‘yancin yi addininsa, ya faɗa duk abin da yake so a siyasance. To dama wa hana shi ya faɗa abin da yake so a siyasance, amma a soki addini shine mu ba mu yadda ba. In kuma suna ganin cewa shi abin da yake na sukan addini da raba kan mutane da neman ta da tashin tashina shine daidai, shikenan, mu ma in mun yi kasa hana mu. Amma duk da mu addinin bai tsara mana wa sukan addinin wasu ba, tunda Allah ma da kanshi yake cewa la tasubbu allazina yad'una min dunillahi mi aduwan bi ghairi fa yasub bi ghairi ilmin fa yasubbu Allah, wala tasubbu allazina yad'una ko fa yasubbu Allah aduwan bi ghairi ilmin. Kai ka ku zagi Allah wasu, sai su zagi Allah, sai su zagi Allah. Amma kaman Garba Shehu a ce wai mutumin nan fa an ce musulmi ne ko ba musulmi bane? Amma kaman mutumin nan ka fahimce shi, wannan kafiri, wai a rasa wanda zai fito ya magana ya ce wai mutumin nan bai kyauta ba. A kai maimakon ka ce ya kamata a zo kama yi zauna a tsakiya, ka ce ya kamata ku daina wannan suruta a zauna lafiya. A'a, wai goyon bayan shi kake cewa yana da yanci. Wannan wani irin musulmi ne wannan? Wani irin musulmi ne wannan? Mu Qur'ani ka'ida biyu ya bamu. Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilunakum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim. Allah ya ce ban hane ku game da wa'inda ku yi mu'amala ku kyautata ma wa'inda ba su yaƙe ku ba, su caccaki addinin ku ba, su muka komai ba, an zauna lafiya. Kiristoci ne suka ce a zauna lafiya. Allah ya ce ban hane ku ku yi mu'amala da su ba. Sai Allah ya ce inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum ko an tawallawhum wa man an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimin. Ai inna ma yanhakumullahu ne. Allah, wa'inda Allah ya hane ku ku jibince su, sune wa'inda suka sa addinin ku a gaba, suke sukan addinin ku. Allah ya ce ku juya musu baya. Duk wanda ku ya fuskance su ya zamanto cewa yana nuna musu soyayya, Allah ya ce azzalimi ne. To Garba Shehu, gaskiya ka zalunci kanka. Maganan gaskiya kenan, ka zalunci kanka. Domin addini bai tsara haka ba. Su ma addinin su bai tsara musu takalan addinin wasu ba, su kansu addinin su. Da haka shi ma da yake wannan sukan ya sani ba addinin shi yake bi ba, ba tsarin addinin shi yake bi ba. Na ji daɗi wannan martani da Sheikh Hussein Mabaire ya mayar masa. Na ji daɗin wannan martani, kuma bai kamata wai a ce ƙasan nan wai ire-irenmu ne za su yi ta magana sauti na fita. Kamata a ƙungiyance ne ya kamata a yi magana. Jama'atu Nasrul Islam ta yi mushe ne? Suna na raye ko ba sa raye? Ya kamata su magana. Babban ƙungiyar mu ta Ahlus Sunna, Jama'atu Izalatul Biɗa ya Iqamatus Sunna, ya kamata shugabannin su fito su yi magana.
Abinda Garba Shehu da yake ya kamata a taka mashi birki. Ai ƙasan kowa yana da 'yancin ya addininsa, mu ba bayi ba ne. Ko suna ganin cewa mutum zai je inda musulmai suke ya tada rigima, kuma wannan abin da aka bashi yana yi, idan rigimar ta taso suna tunanin akwai wanda ya san inda za ta tsaya. Maganganun nan nasa yana nuna tada rigima ne, tada hankali ne.
Magana mai ƙarfi ma.
Yau wato mala ya ce jama'atu sun yi magana, amma ni ban ji ba. Eh, amma tun daga sako ya zo, to mun yi musu adalci. Jama'atu sun yi magana, Allah ya saka musu da alheri. An ce kuma sun yi magana mai ƙarfi, to haka muke so. An fahimta ai. To saboda haka wannan saƙon muna so ya kai kunnen Garba Shehu. Kai kana so ka tada rikici a ƙasar nan, kuma kana so ka za haifar da rashin zaman lafiya. Don wannan maganganun naka rashin adalci ne ƙarara. Kamata ya ku taka mashi birki. Ai bai halatta ka zagi, ka ci mutuncin wani ba. Ka gaya mana a cikin constitution Najeriya da ya halatta ka ci mutuncin addinin wani haka kawai bai maka komai ba. Dan kasan nan waye wa ma ya damu da wani Matthew Kukah? Wa ya damu da shi? Ba wanda ya damu da shi, banda wannan maganganun da yake, ba wanda ma ya san da shi a ƙasa. Amma ka je har jihar Sokoto, kuma mutanen jihar sun ce tun da haka ne ban musu jiha, kuma suna da gaskiya su ce wai yana da ikon ya zauna a jihar ya faɗa duk abin da ya ga dama. To tun da ko ai magana ce ta baki ko, to mu muna da ikon mu faɗa duk abin da muka ga dama, ba shikenan ba? Magana ce ta fatan baki ai. Duk abin da ya faɗa sai mun mai masa martani. Magana ce kawai ta fatan baki. Kamata ya gwamnati in irin wannan ya faru ta shiga tsakiya ta yi adalci, a kira shi a ce ka gyara. A'a, wai ya yi daidai, a ya ci gaba. Inda malamin addinin musulunci ne yanzu da yana prison. Yayi bari ka gani yanzu wannan magana na yi ko wannan magana ne na yi, to sai ka ji abin da za su ɗauke ta akai. A yanzu ba ma Kuka ba ne, ni ne dai yanzu mai laifi da na ce bai kamata za ka ji. To da haka wannan saƙon muna so ya isa cewa kana cin amanan kanka ne, kuma muna gaya maka cewa ire-irenka dubu sun wuce, kuma Allah ya gama da su. Bilalazi suna nan kuma a ƙasan. Bilalazi ai akwai wanda da yawa a ƙasan sun yi irin wannan karan tsayin ga addini, wallahi ka tambayi labarinsu. Kuma kai ma da sannu, wala sawfa tamdi mislahum wa tazuqu ma qad zaqa wal akhyar wal ashrar. Wala za ka ɗanɗana abin da suka ɗanɗana. Bilalazi mulkin guda nawa yake kai dan kana mai yawo, mai ba da mai yawo magana da yawun shugaban kasa, ba yau yake shirmiya a ƙasan nan ba. Maganan gaskiya mala ya kamata malamai su taka mashi birki. In ba an rena musulmi a ƙasar nan ba, ya za wannan mutumin ya zo ƙasa irin ƙasa ta ɗan Fodiyo inda jihadi ya soma, wai dan ne zai je takala musulmai? To akwai matsala gaskiya. Eh, muna kira a yi mana adalci gaskiya. Muna son zaman lafiya, zaman lafiya muke so, kuma addininmu ya koyar da mu zaman lafiya. Kuma ka je ka duba duk inda za a tashi tashi tashin tashina akan rikicin addini a ƙasar nan, ba musulmai suka tada shi ba, kiristoci ne. To ya kamata maganin abin ya zo ƙarshe. Mun san ba wani musulmin da zai je jihar da kiristoci suke da yawa ya je ce zai yi irin wannan a ƙyale shi. Babu, babu. Za ka yi wannan sharman naka, ka je can jihar kudu ka je ka yi, sai ka je kai ta fama sa baka kariya. Amma kam a jihar Sokoto, tsakani ga Allah bai kamata ba. Kuma muna jinjina ma sauran kungiyoyi game da maganganun da suka yi. Allah subhanahu wata'ala.